له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 13 ga watan Jumada al-Akhir shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 8 ga watan 7 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na
98 ne.
Ina masu kasa? Wani ya ce 98, wani ya ce 98 ne.
A'a, da bakwai ne. Akwai tambayoyi da aka yi wancan ba a karatu ba. Har sai
Muna lissafa karatu ne banda ranar da ba a yi karatu.
Eh, da bakwai, da bakwai kenan.
Ranar da aka yi tambayoyi baya ciki.
Eh, da bakwai kenan.
Da takwas ne. Wancan da bakwai.
Abin da ke rubuce a littafi da bakwai, yau za a yi na da takwas.
Da takwas za mu tashi ko hali? Za mu tashi darasi na 98. Da jin kai sai ido akwai ranar da baka zo ba kenan. Kitabu salami, babu fadli salami wal amri bi ifsha'i. Wato wannan littafi da za mu shiga ciki shine kitabu salam. Zai magana akan mas'aloli da suke da alaka da sallama. Babi na farko a ciki babu fadli salami wal amri bi ifsha'i. Babin da yake magana akan falalar yin sallama da yin umarni da yaɗa ta. Wato wannan babi zai bayyana abu biyu. Abu na farko, falalar da ke cikin yin sallama. Abu na biyu, yadda annabi ya yi umarnin a yaɗa sallama, a ɗaiɗaita ta a tsakankanin jama'a. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. وقال تعالى: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. وقال تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وقال تعالى: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام. الذاريات. Malam ya buɗe wannan babi ta hanyar ayoyi da suke magana akan sallama. Ayar da ya fara kawowa faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba naku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama ga ma'abota wannan gida. Abu guda biyu ake buƙata lokacin da ka je gidan da ba naka ba, wato kai al-isti'nas. Al-isti'nas ana fassara shi da al-istizan, domin abin da al-isti'nas yake nufi yana nufin talabul uns, wato neman ɗebe kewa, neman a ɗebe maka kewa. To kuma yaushe ne za a ɗebe maka kewa? Idan an yi maka izinin da shiga ko in an hana ka izini. In an yi maka izinin shigo, to an ɗebe maka, wato za ka ji shigar ba tare da ka ji kewa ba. To wannan shi yasa waɗansu malamai ke cewa al-isti'nas ke nufin al-istizan, wato neman izini kenan. Hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama ga ahlin gidan. Wato wannan na nufin idan mutum ya je farko ya fara yin sallama, sannan na biyu ya nemi izini. Assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko wa alaikum assalam kadai, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kamar yadda kaifiyar ansa sallama za ta zo a nan gaba. Daga kamar kun kure banka, ku rage yawan ta mana. To lokacin da kuka yi sallama, to abu na biyu shine sai mutum ya ce, shin in shigo? Sai a ce eh shigo, ko kuma a ce ka dan jira. Duk wanda aka ce maka shi za ka yi. In an ce shigo sai ka shiga, in an ce ka jira to sai ka jira. In an ce a'a gaskiya yanzu ba zan samu daman karɓan bako ba, ka je ka dawo sai lokaci kaza, to sai ka tafi.
Ababai guda uku ne za a faɗa maka ɗaya daga ciki, ya danganta wane yanayi shi mai gidan yake ciki. In ya ce shigo fa biha wa ni'mat, in ya ce ka jira sai ka jira, in ya ce kuma ka tafi to sai ka tafi. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, in an ce ku koma sai ku koma, shi fa alheri a gare ku. Kada mutum bayan ya ce je ka sai an jima ka ce a'a da Allah minti ɗaya, shi minti ɗayan baya son ta, shi ma yana son ta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ce fa idza dakaltum buyutan, idan kun shiga waɗansu gidaje, fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunan ku sallama, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ta musamman daga Allah mai cike da albarka kuma da daɗa, tunda kalmomin da ke cikin ta kalmomi ne masu cikakkiyar ma'ana. Daɗin kalmar sallama ɗin shine kalmomin da ta kunsa, kalmomin da shari'a ta tsara mana su mu yi amfani da su wajen yin sallama ko wajen amsawa. Me ake nufi da fasallimu ala anfusikum? Waɗansu malamai suka ce ana nufin in ka je gidan da ba kowa, gida ne ka san babu kowa, to sai ka yi wa kanka sallama, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da dai ake nufi ƙarfafa cewa idza dakhaltum buyutan ghayra buyutikum, an gane ko, hatta la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan din shine kuma aka ƙarfafa da cewa fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, li'anna as-salata ala akhika al-muslim, li'anna as-salama ala akhika al-muslim kas-salami ala nafsik. Idan kai wa dan uwanka musulmi sallama kamar kai wa kanka ne, daidai da faɗin Allah ta'ala wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunan ku. Yo ai dan adam ba zai aibata kansa ba, ana nufin la yalmiz ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya aibata sashi, domin aibata dan uwanka musulmi kamar aibata kanka ne. Kamar faɗin Allah ta'ala la taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku. Yo ai dan adam ba zai kashe kansa da kansa ba, amma la yaqtul ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya kashe sashi. Domin ukhuwa ta imani, dangantaka ta imani da musulunci tana so, tana nema a wurinka ka ji cewa ɗan uwanka kamar kai ne, shi ma ya ji kai ɗin kamar shi ne. Innamal mu'minuna ikhwa, so ake ukhuwa ta imani ya kasance ta yi tasiri ta yadda kana jin cewa da abin da kai wa ɗan uwanka daidai ke da abin da za ka yi wa kanka. Kaga kenan lalle ka masa alkhairi tunda ko baka son sharri ga kanka, lalle ka tsare masa sharri tunda ko baka son ai maka sharri. Fasallimu ala anfusikum, yani yusallim ba'dukum ala ba'd. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa idza huyyitum bi tahiyya, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku rama da mafi kyawunta, aw rudduha, ko ku mayar da daidai kwatankwacinta. Idan an ce assalamu alaikum, kuma sai ku ce wa alaikumus salam. Ko idan an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma ku ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kaga daidai ita kenan. Idan aka ce assalamu alaikum, kai kuma ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, to kaga bi ahsana min hadin kenan. Mayar da sallama daidai da ita ko wadda tafi ta kyau. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, shin labarin bakin Annabi Ibrahim masu karamci ababen karramawa ya zo gare ka? Allah ke tambayar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambaya ce littashwiq, dan a saka ka ji shauƙin son labarin. Ya fi a ce maka labarin bakin Annabi Ibrahim shine kaza, shine kaza, shine kaza. A faɗa maka wannan da kuma a zuwa ce ka ko taɓa jin labarin waɗansu baki da suka wajen Annabi Ibrahim? Wanne ya fi zuga ka, wanne ya fi zaburar da kai da motsa maka yunwar jin labari? Wannan nabi, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin bakin Annabi Ibrahim waɗanda suke ababen karramawa ya zo gare ka? Iz dakhalu alaihi faqalu salama, yayin da suka shiga wajensa sai suka ce da shi salaman. Abinda salaman take nufi nan gurin maf'ulan bihi mansub ne, ana kaddara masa fi'ili, ai nusallimu alayka salaman, muna yin sallama a gare ka. Faqala, shi kuma sai qala, shi kuma sai ce salamun, shi kuma wannan abin da yake nufi salamun alaikum, wato kenan mubtada ne ana kaddara masa khabar ɗinsa, wato jumlar da su suka yi amfani da ita jumla ce fi'iliya.
Tunda ta buƙaci fi'ili da fa'ili da maf'ulan bihi mansub. Shi kuma jumlar da ya amfani da ita jumla ce ismiya wadda take buƙatar mubtada wal khabar. To a wurin malamai na larabci jumla ismiya ta fi cikakkiyar ma'ana sama da jumla fi'iliya. Domin jumla fi'iliya abin da take nunawa na yi maka sallama ko ina yi maka sallama, amma ba ta nuna dawamar sallama. Amma lokacin da shi kuma ce salamun alaikum, ya nuna sallama shi ta fita su, domin jumla ismiya ta dullu ala dawam wa thubut, tana nuna dawamar abu da tabbatuwarsa dindindin, aminci ya ci gaba da kasancewa tare da ku. Su ko abin da suka ce kawai mun yi maka sallama a yanzu kenan, da kafin mu shigo ba wannan, bayan mun shigo mun tafi ba wannan, a yanzu da muka shigo mun baka aminci. Shi ko yana roƙa musu amincin dindindin. Kaga kenan da sallama shi da tasu wacce tafi? Tasa tafi. Ibn al-Qayyim ya bayani mai kyau a ƙarƙashin wannan kalmomi a cikin littafin Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam ko wani makamancin haka. Waɗannan ayoyi suna nuna falalar sallama. Ta ina? Ta yadda Allah ya kira mutane da sunan imani kafin ya umarce su da yi. Wato sai ya nuna cewa yin sallama ɗin ɓangare ne daga cikin ɓangarori na me? Na imani. Tunda an ce ya ayyuhal ladzina amanu yi kaza, to ya nuna wannan abin ɓangare ne cikin ɓangarorin imani. Kamar yadda inda za a ce ya ayyuhal ladzina amanu la tafa'alu kaza, to ana nufin barin wannan abin ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani, ka bar wannan abu. An gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Lalle barin farauta lokacin da kake cikin ihrami ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani. An gane ko? Wannan ya nuna falalar. Sannan kuma da yadda aka nuna mana cewa wato ita sallama din tahiyyata min indillah, kalmomin daga Allah suke, wahayi ne ya tabbatar da su, ba zaɓi ne na wani ɗan adam ba. Sannan mubarakatan, masu albarka ne. Abinda ake nufi da albarka shine kasratul khair, yawan alkhairi wa dawamuhu, tare da dawamarsa. Domin lokacin da mutum ya ce assalamu alaika, wato addu'a yake maka, domin shi lafazin assalam din wato shine assalamatu min al-afat wal ilal, wato aminci daga dukkan wani abin da ke bakanta rai, aminci daga dukkan wani abu mai cutarwa, mai cutarwa a duniya ko mai cutarwa a lahira. Mutum yana so ka zama cikin aminci dindindin lokacin da ya ce assalamu alaikum. Ka ga ya ce barka da asuba, barka da yamma, barka da warhaka, barka da rana, ya gida, ya yara, ya kaji, duk waɗannan ababen ba su da wata ma'ana. Assalamu alaikum shine magana mai kyau. Amma wani idan ya fara tambayar ka har sai ka gaji, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, duk waɗannan ba ya da wani amfani. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Don waɗannan tahiyyata min indillahi mubarakatan tayyiba, zababban kalmomi ne Allah madaukakin sarki ya shar'anta su. To su ya kamata mutane su yaɗa tsakaninsu. Wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyul islam khair? Qala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karbo daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ayyul islam khairin, abin nufi ayyu khisalil islam khairun, a cikin siffofi na musulunci wace siffa ce mafi alkhairi? A cikin ayyuka na musulunci a lissafa mun waɗansu ayyuka waɗanda ana kira su cikin ayyuka mafi alkhairi, mafiya kyawu. Qala, sai manzon Allah ya ce da shi tut'imu at'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, ka karanta sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗannan suna cikin ayyuka mafi alkhairi. Kaga wannan ya nuna falalar sallama, ya nuna umarni da ita. Ko tut'imu at'am, ciyar da abinci. Malamai suka ce ciyar da abinci iri biyu ne, akwai ciyarwa ta wajibi, akwai ciyarwa ta mustahabbi. Ciyarwa ta wajibi shine ciyar da mutan gidanka, matanka da 'ya'yanka, ciyar da iyayenka da suka gajiya, waɗanda sun dogara ga ciyarwarka. Wannan ciyarwa ce ta me? Ta wajibi. Ciyarwa ta mustahabbi ita ce ciyar da wani bare ba cikin mutan gidanka ba, miskini ko maraya ko dukkan wani mabukaci. To wannan ciyarwa ce ta mustahabbi. To duk lokacin da aka ce yi abu kaza kuma ya zanto abin na iya ɗaukar wajibci, na iya ɗaukar mustahabbanci, to wanne ake gabatarwa kan dan uwansa? Ana gabatar da wajibci kafin mustahabbanci.
Kar a ce tut'imu ta'am sai ka bar mutanen gidanka da yunwa sai ka baiwa makwabta. Dan a nan wurin ka bar wajibi ka je ka aikata mai mustahabbi. A'a, sai ka fara da mutan gidanka sannan na waje. Ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Haka manzo Allah ce fara da kanka sannan wanda yake dole ne ka ciyar da shi shine mutan gidanka, sannan kuma sauran mutane. Don Allah ya nuna a cikin hadisul kudusi ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taba neman kusanci na ba da wani abu da na fi ƙauna sama da abin da na wajabta shi a kansa. Kaga ka fara da wajibi kenan. Ciyar da matarka, ciyar da yayanka, wannan wajibi ne. Kar kai musu kauro kuma kar kai almubazzaranci. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu ko wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. Mutum ya fara da iyalinsa, kar ya yi ƙwauro, kar ya yi almubazzaranci. Kada yana da halin da zai yalwata sai ya matse bakin aljihu. Yana da halin da wata rana a ci shinkafa, wata rana kuskus, wata rana shinkafa da salad, amma kullum sai a tsaya tuwon masara miyar kuka kamar aya cikin suratul baqara. Bayan ko kana da halin da zaka yalwata wa iyalinka, kawai saboda kana da mako, kana da mako da matse bakin aljihu, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma kar a yi abinci da yawan da ya wuce buƙata a yi ta zubarwa a juji, yara suna wasa da shi, yara idan sun tashi fada sai wannan ya jefi wannan da wainar kwai, wannan kuma ya zama almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Komai na musulunci ana son tsaka tsakiya. Dan duk lokacin da aka yi ce ciyarwa sai a ce bil ma'ruf, bil ma'ruf, bil ma'ruf. Wannan al ma'ruf din ana nufin abin da yake tsaka tsakiya, bai yi ƙwauro ba, dan yin ƙwauro din ba zalunci ne, sannan bai yi almubazzaranci ba. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan kaga na nuna yaɗa sallama. Duk wanda ka gama da shi kaga alamar musulunci sai ka ce mai assalamu alaikum. Duk wanda ka gama da shi assalamu alaikum, ya zama sifar ka ce haka. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, lamma khalaqa Allah ta'ala Adam alaihi salam, yayin da Ubangiji ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam, kala ya ce da shi izhab fasallim ala ulaik nafar min al mala'ikati julus. Yace je kayi wa waɗancan sallama. Me yake nufi da waɗancan? Nafar min al mala'ika wani adadi ne na mala'iku, julusun suna zaune, aka ce annabi Adam ya je musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka bihi, ka saurari me za su gaishe ka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, abin da kaji sun gaishe ka da shi to shine gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka, ƴaƴanka. Fa qala, sai ya ce assalamu alaikum. Haka annabi Adam ya ce da mala'iku. Kaga Allah ya masa ilhamar wannan kalmar kenan. Fa qalu, su kuma sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Wato assalamu alayka wa rahmatullah. Mai riwayar hadisi ko kuma manzo Allah ya ce fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka kara masa kalmar wa rahmatullahi wajen mayar da martani. Shi kuma ya ce assalamu alaikum, su kuma sun ce assalamu alaika, suka ce assalamu alaika wa rahmatullahi, fazaduhu wa rahmatullahi. Kun gane? Wato kenan waɗannan kalmomi a ce tun daga annabi Adam su, kuma aka ce ita ce gaisuwarta, gaisuwarsa ita ce gaisuwar zurriyarsa. Akwai ƙarin bayani kan wannan hadisi zai zo nan gaba. Wa an Abi Umara Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi 70. Abu Umara al-kunyarsa kenan, amma sunansa shine Al-Bara ibn Azib. Da Hausa mu ce Malam Bara'u. Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma qala, ya ce amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya umarce mu. Cewa ya umarce mu, wannan na nuna wajibci. Duk lokacin da umarni ya zo to akan ɗauke shi a matsayin mai wajibci, sai in an samu wata alama da take tilasta ya zama mustahabi, sannan za mu ce umarni ne na mustahabbanci. Manzon Allah ya umarce mu bi saba'in, da abu guda bakwai. Na farko, bi iyadatul maridi, duba mara lafiya. Idan ɗaya daga cikin mai rashin lafiya a je a duba shi ya zama wajibi.
Wani bawan Allah muna sallah da shi a masallaci baya da lafiya, to a je a duba shi ya zama wajibi. Ko mu je mu duka ko waɗansu su je a madadin sauran. Amma dai a je a duba shi wannan wajibi ne, yana da haƙƙi a kanmu a matsayin shi na musulmi, sawa'un a gida yake ko a asibiti yake. To kuma ladabin duba mara lafiya shine idan an je ba a daɗewa da yawa, kuma idan an je akan yi amfani da kalmomi da za su amfane shi a addinin sa da rayuwarsa. Faɗakar da shi muhimmancin sallah, faɗakar da shi muhimmancin dangana da dogaro ga Allah da yadda da abin da Allah ya kaddara wa bawa, faɗakar da shi muhimmancin kyautata wa Allah zato, kar ya munana wa Allah zato. Waɗannan cikin kalmomi ɗan takaitattu, ba dogon wa'azi ba, a'a, takaitattun kalmomi. Ubangiji ta Allah ya girmama ladanka, Ubangiji ta Allah ya sa wannan kafara ce, kar a yi sakaci da sallah, kar a yi sakaci da zikiri, kar a yi sakaci da zikirin yamma da na safiya. Kalmomi masu daɗi. Idan yana buƙatar taimako kuma an gabatar masa taimakon abinci, taimakon magani da sauransu. Yaya maganin, me ake ciki kuwa, an sai kaza, an yi kaza, an rubuta magani. Idan an san yana da halin lalle yana da buƙata saboda talaka ne, ba mai shi ba ne ba, to sai a yi irin wannan tafiya da ɗan wani abu, lemo ko ayaba, wanda zai faranta masa rai, cikin abubuwan da ake ganin za su faranta masa rai. Duk wanda yana daga cikin ladabi da ya kamata mu kiyaye a halin zaman tare. Na biyu, wattiba'il jana'iz, bin gawar dan uwanka musulmi har a binne shi da kai. Bin gawa iri biyu ne: binta lokacin da aka fito da ita daga gida don a kai ta wurin da ake yin sallah. Na biyu, binta daga lokacin da aka ɗauke ta daga inda aka yi mata sallah zuwa makabarta inda za a binne ta. Kowanne ana kiran shi da suna bin gawa. To amma wanda ya fi tabbatar da lada shine wanda lokacin da aka ɗauki mutum zuwa wurin binnewa. Domin galibi wani idan an ce za a yi wa wane, wane ya rasu, za a yi masa sallah, a ina za a yi wurin da masa sallah? Kila ba ma sai ya je gidan da gawa take ba, kai tsaye sai ya tafi wurin da aka ce a can za a yi mai, za a yi sallah. To kuma dama mustahabbi ne, waɗanda suke zuwa karatun ahkamul jana'iz sun ji na faɗa cewa malamai sun ce mustahabbi ne a gari ko a unguwa a ware wani wuri sananne na ake tara gawawwaki ana musu sallah. Wannan mustahabbi. Kamar a nan unguwar sai mu ware, mazauna GRA su ware wani wuri mai faɗi, ko mazauna Gadon Kaya su ware wani wuri, ko mazauna Ɗorayi su ware wani wuri, ko ƴan Rijiyar Lemo, ko ƴan wata unguwa, wani ɗan wuri mai sarari haka, a ce nan ne duk wanda ya mutu kafin a tafi da shi, in dai a nan unguwar yake ko kusa da wajen, to an saba nan ake sallar gawa. Idan kuma a gari ne aka ce ƙofar hakimi ko ƙofar sarki, wannan ma duk yayi. Wani ya rasu amma za a je ƙofar sarki a masa sallah, wancan ta rasu za a je ƙofar hakimi a mata sallah, wannan ma yayi, dan sai bayar da dama adadi mai yawa su je wajen sallah ɗin. Ina fata an fahimta. To wannan bin gawa ɗin, dan uwanka musulmi yana da haƙƙi a kanka. Duka guda biyun, yana da haƙƙi a kanka na ka bi gawar zuwa inda za a yi mata sallah dan ka je ka yi sallah. Yana da haƙƙi a kanka na ka bi gawar a binne ta. Sai dai bi na wajen binnewa lallai ya fi girma sama da bi na kai ta inda za a yi mata sallah. Ina fata an fahimta. Wa tashmitil atis, da gayar da mutumin da yake atishawa. Mutum ne yayi atishawa, to zaka gayar da shi, ka ce yarhamukallah. Amma za ka faɗi haka ne idan shi ya ce alhamdulillah. Duk mutumin da ya atishawa sai ya yi shiru bai ce komai ba, to kai ba za ka ce da shi yarhamukallah ba. Amma idan ya ce alhamdulillah bayan ya yi atishawa, to kai kuma sai ka ce yarhamukallah. To kuma ladabin atishawa idan ta kama ka shine ka yi ƙoƙarin rufe fuskarka da wani mayafi ko kyalle ko hankici ko wani tissue paper, ka rufe fuskarka haka, saboda kar ka ɓata mutane da abin da zai fito daga hancinka ko bakinka, yawu da majina, sai ka fesa wa mutane. Sannan kuma yadda likitoci suke magana, ƙwayoyin cuta suna fita tsakaninka da su lokacin da kai atishawa, tsakaninka da inda za su iya yaɗuwa zai kai har zuwa wato mita 2 zuwa 3. Duk mutumin da yake da tazarar mita 1 wurin da kai zai iya shaka, wanda yake tazarar mita 2 ma zai iya shaka, daga 3 zuwa sama ne ba za su kai inda yake ba. To shine ladabin kai mai idan ka rufe fuskar kai, dama kana da wannan ƙwayar da haka ga ba za su cuce ka ba lokacin da ka rufe fuskar ka haka a hannunka ne kawai. Lokacin da ka tashi kafin ka ci abinci ko ka ci gaba da gaisawa da mutane, za ka yi mai, za ka wanke hannunka. In kuma dama da rigar ka yi ba malum malum babban rigar ɗinka ka kai haka shikenan, abin ya ƙare a rigar. Duk da haka dai kila akwai yiwuwar ya taɓa hannunka. Lokacin da ka tashi kafin ka je cin abinci ko ci gaba da gaisawa da mutane, sai ka yi mai, sai ka wanke hannunka. Duk waɗannan yana daga cikin rukunai na tsafta.
Kiyaye su. Amma yanzu za ka ga mutum zai gaisa da mutane ya haka ya kwakula hancinsa, kuma a jima ya baka hannu ka gaisa. Ba abin da ya masa zafi. Wallahi mutane suna abin nan. Ko ya haka ya sa hannu ya sosa hamata ya sosa, kuma a jima ya baka hannu ku gaisa. Isa duk wanda ya gaisa da mutum huɗu biyar ya kamata kafin ya ci abinci ya wanke hannunsa. In ba haka ba mutane ba kowa ne yake kiyaye dokokin tsafta da kiwon lafiya ba. Wani in ka faɗa haka sai ce kaga kakale malaman ƙarshen zamani. Kuma ka'ida ce ta addini fa. Tsafta ka'ida ce ta addini. Amma mu sai mu ɗauka gargajiyar mu da shirman mu duk addinin ne. Wannan ma kuma wani nau'i ne na zuhudu da mutum yake jira a bashi lada gobe kiyama. Mutum ya yi kazanta kuma yana jira a bashi lada. Kamata mu kiyaye sosai. Na sha ganin mutanen da ko a cikin taro sun biyo layi za a gaisa, mutum ya haka kwakwara hancinsa kuma ya zo mika maka. Ya kamata kai ma ka ji kunya. Za ka kwakwara hanci kullum ka rinka yawo da hankici mana aljihunka, nauyi ne da shi. Kullum ka sai yar abin nan takarda mana ka ajiye a cikin aljihunka. Ba wani abin nan ba ne, rukuni da tsafta. Wani abu ya taso maka ka sa ka goge, ka goge ka mayar cikin aljihu, in ka je inda zaka jefar ka jefar. Shikenan kaga ka zauna cikin a tsaftace da yadda ya kamata ka rayu. Tashmitul atis, ga yadda mai atishawa lokacin da yayi hamdala a cikin ta, kuma zai yi hamdala a cikin atishawa ko da yana karatu. Yanzu a ce atishawa ta kama zan yi hamdala, ko kuma za ku ce yarhamukallah. Ko wani a cikin kunan atishawa ta kama shi sai ya ce alhamdulillah na ji, yana da haƙƙi a kaina na in na ji in ce da shi yarhamukallah. Amma idan ban ji alhamdulillah ɗinsa ba, ba sai na yi ba, wanda ya ji kusa da shi shi kuma sai ya masa. Wa nasr da'if, da taimakon wanda yake mai rauni. Lafazin mai rauni ya shafi mace, ya shafi yaro ƙarami, sannan ya shafi wanda yake da shekaru ya gajiya, sannan ya shafi talaka. Da akwai raunin jiki, akwai raunin aljihu, kowanne sunan shi rauni. Sai dai galibi da an ce da'if ana magana akan raunin jiki, taimako na mai raunin jiki. Kaga kenan tsoho da mace da yaro ƙarami da mara lafiya, duk wannan mai rauni ne. Amma ta iya yiwa kuma gashi mutum baya da raunin jiki amma yana da raunin aljihu, duk ya shiga ciki. Ka taimake shi da abin da kai zaka iya yi, abinci ko kuɗi ko magani ko wani abu. Wa aunil mazlum, da taimakon wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta yana buƙatar taimakon ka. Ka tsaya ka ga cewa ka kwato masa da zaluncinsa. An zo an ƙwace wa wani talaka gona, an ƙwace wa wani talaka fuloti, an ƙwace wa wani talaka wani abu. Kai lauya ne, za ka iya taimaka talakan nan ka je ka shigar da ƙara ka yi masa aikin free of charge, ba sai ya biya ba. To ya zama wajibi ka yi masa haka dan gonarsa ta dawo wajensa, dan fulotin sai dawo wajensa. Kai ɗan jarida ne, za ka ɗauki abin ka je ka yayata a gidan rediyo a ji. Shi azzalumin idan ya ji an yayata zai dawo da mutum kayansa, zai ji kunya. To ya zama wajibi a matsayin ka na ɗan jarida ka yi, kai ma takobin ka kenan ta jihadin ka. Kai malami ne da za ka sa baki ka je ka samu Alhaji ne, mun ji wani labari amma ba mu sani ba gaskiya ne ko ɓata maka suna ake son a yi. An ce wai akwai wata gona ta marayu, wai an ce kai ne, mu kuma muna kyautata zaton kai ɗin ba za ka yi haka ba. An ce wai kai ne ka ƙwace wani gida, an ce ka ƙwace shi, an ce ka shiga cikin kullun su, ba ma tsammanin za ka yi haka, amma dai dan muna kyautata maka zato baka cikin mutanen da za a ce haka. Me ya labarin? Kila ce gaskiya ƙarya ce aka bata mun suna za a yi. Ce to yanzu in dole ne kaga wannan ne zai yi tasiri. Hanyoyin da zaka bi duka haka ya zama wajibi kai. Ko kai mai kuɗi daga kafa wancan mai kuɗin, sai ka shiga cikin magana. To ballantana kai ne, kai hakimi ne, kai DPO ne na ɗan sanda, kai ne commissioner of police, kai ne director SS, kai ne AC, kai ne DC, kai ne wane ne, ko ma OC waye waye, ko ma me yake ne, za ka iya amfani da mukamin ka. Wallahi ya zama wajibi kai a matsayin ka na musulmi, dole kai wannan. Ba alfarma kai ba dan kai, kar ka jira sai an biya ka, ka sauke wajibi ne da Allah ya wajabta maka. Da Allah ya mun fahimci wannan hadisin ya. Ko kaga lokacin da wannan ya ɗauke, ko ma shi wanda aka daukewa bai san wannan ya ɗauke ba, kaga ya zama wajibi ka faɗa. Sai ka ce gaskiya ko ka je ka bashi kayansa ko kuma in fallasa. Kaga in ka bashi yanzu ko ka mayar ma ba a san kai ne ka ɗauka ba, ka je ka mayar. Shi da ya ga kayansa sun dawo. Sannan ka tuba tsakaninka da Allah. Ni ko ba zan faɗa kowa ba, shi kenan ya riga ya wuce. To wani zai fi son haka, dan ya san idan bai hakan ba kai kuma za ka yi masa tarwatu, za ka faɗa, za ka yaɗa. Sai ka je gidan biki ka faɗa ko sai ka je kasuwa ka faɗa, dan labarin ya yaɗu da yawa. Baya sa haka shi kuma. Duk wannan yana cikin aunin mazlum. Nawa kenan? Biyar kenan. Na shida, wa ifsha'is salami, da yaɗa sallama, ɗaiɗaita ta, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na cikin yaɗa sallama yin ta akai akai.
Na cikin yada sallama koyar da ita ga mutane su rinka yi. Wane ya shigo, ya wane ka shigo babu sallama? Addinin musulunci ai ya ce kai sallama. Ina jin manta kai. Sai ya koma sai ya sallama. Kana zaune a gida, yaron ka ya faɗo ɗakin ka babu sallama, ya ka shigo ba sallama? Tashi ka koma sai ka yi sallama. Yar ka ta shigo ba sallama, yar shekara 4, 5, ya kika shigo ba sallama? Ko ma sai kin yi sallama. Ta dawo daga makaranta ne, aiken ta aka yi, aiken shi aka yi. Wannan yana cikin yaɗa sallama. Matar ka ta shigo ɗakin ka ba sallama, ya za ki shigo ba sallama? Kai ma ka shigo ka manta ba kai sallama ba, sai ka ce na manta, da Allah ya haƙuri. Sai ka koma waje sai ka ce assalamu alaikum. Sannan ka shigo ɗakin ka ne, turakar ka ne ko ɗakin ta ne. Duk haka ya kamata kai, duk wannan yana cikin mai yaɗa sallama. Amma kaga waɗansu magidajen, masu gidaje suna ganin ba lallai ba ne sai sun yi wa matarsu sallama. Ko kuma yana ganin tunda a gida ne, ga ɗaki ga ɗaki, don zai shiga ɗakin ta sai ya sallama, sai ka yi sallama mana, ladabi ne na musulunci. Ko dai ita za ta shigo ɗakin mijinta ko turaka kuma sai ta yi sallama, sai ta yi. Dan ita sallama tana da tasiri, akwai lokacin da mutum zai shigo maka bai kai aune ba sai ka tsorata. Ko ita ka shiga mata ba ta yi aune ba sai ta tsorata ta firgita. To wannan kaga wani abu ne mara daɗi. Wa ibraril muqsim, da barrantar da mai rantsuwa yayin da ya rantsuwa. An mun zo muna neman taimakon ginin masallaci, ko mun san kai kana da halin da zaka gina masallaci, sai muka cewa masu neman taimako ku je wurin wani zai taimaka. Sai wane kuma daga nan ba zai barka ce wallahi zai bayar. Sai aka je aka ce wane fa yayi rantsuwa ya ce zaka bayar, to a matsayin ka na musulmi ka barrantar da rantsuwarsa. Yana da haƙƙi a kanka. In na rantsa na ce zaka yi kaza, ya kamata kai kuma ka barrantar da rantsuwa na, kar ka sa ni mai kafara. In dai na rantsa akan gaske, in na rantsa akan alkhairi, kar in rantsa maka da gangan dai in cuce ka ko dai in zurma ka. An zo ana neman taimako, na ce ku je wajen wanda zai baku miliyan 1, wallahi zai baku miliyan 1. Wai kawai hujja ta dai idan an zo wajen in ce ai manzo Allah ce ina da haƙƙin sai ka barrantar da rantsuwa ta, dan kar ka sa ni kafara, lalle ka bayar da miliyan 1. A'a, abin da ya kamata in ce wani zai bayar, ya bayar da miliyan 2, ya bayar da dala 100,000, ya bayar da 1,000, ya dai yi abin da zai yi mai ya barrantar da rantsuwa ta. Ba a ce ga adadin abin ba, amma ka kimanta abin da zaka barrantar da rantsuwa kai kuma ka samu lada a wajen Allah. A lokacin sai zanto ka samu ladan alkhairin kuma ka samu ladan kuɓutar da dan uwanka daga kafara. Wa ya taba tunanin haka a cikin musulunci? Ka duba faɗin addinin musulunci. Wani mai addini ne a ban kasa yake da waɗannan dokokin na yan uwantaka tsakanin mabiyansa? Babu shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadha lafzu ihda riwayat al-Bukhari. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito, amma wannan lafazin na ɗaya ne daga cikin riwayoyin Imam al-Bukhari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, ba ku za ku yi zama mummune ba har sai kun so juna. Wato kenan shiga aljanna ka'idar ta shine imani, imani kuma tabbatuwarsa shine mai san juna. Wato kaga waɗansu sakamako ne a yi muƙaddima a tabbatar da natija, muqaddimat an nata'ij, muqaddimat an nata'ij. Ba za ka warke ba sai ka sha magani, ba za ka samu magani ba sai in likita ne ya rubuta maka ƙwararre, ba inda za ka samu ƙwararren likita sai ka je asibiti. Sai wannan ya nuna abin da kake buƙata ɗin can na ƙarshe shine warkewa. Dole sai ka bi waɗannan hanyoyin: tafiya asibiti, ganin ƙwararren likita, rubuta prescription ɗin shi, yin amfani da maganin daidai dose ɗin da ya ce, sannan a samu natijar ƙarshe ita ce mai warkewa. Amma babu yadda za haka kawai a nan gurin ka rushe dukkan waɗannan muƙaddimat ɗin ka ce kana buƙatar natija. To kamar haka ne, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama mummunai ba har sai kun so juna. Sai kuma ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ba zan nuna muku ba wani abin da idan kun aikata shi za ku so juna? Kamar sahabbai sun ce eh, nuna mana. Sai manzo Allah ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Ashe kenan a nan gurin ka iya cewa yin sallama shine zai haifar da shiga aljanna. Amma shi kadai a dan saboda yin sallama zai haifar da san juna, san juna zai haifar da imani, imani kuma zai haifar da shiga aljanna. Izan shiga aljanna ba zai yi tun farko sai da mai sai da sallama.
To amma sallama ita kadai, dan ita sallama idan an yi ta za ta haifar da wani abu, shine me? San juna. San juna kuma zai haifar da cikakken imani, sannan imani kuma ya kai mutum aljanna. Wannan hadisi rawahu Muslim. Kaga duk wannan yana zabar zuwa akan yada sallama. Afshu salama bainakum, ku yada sallama shine kamar yadda muka faɗa da su, yawan yin ta ga mutane, sannan kuma da karantar da 'ya'ya da mata yi, sannan tunatar da wanda ya manta bai ba cewa lalle yayi. Wa Nabi Yusuf Abdullah bin Salam radiyallahu anhu qal, daga Abu Yusuf shine Abdullah bin Salam, Allah ya kare da gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da mace tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, kamar yadda muka faɗa da zuciyarwa ta wajibi da ciyarwa ta mai ta mustahabi, wasilul arham, ku sadar da zumuncin junanku, wa sallu wan nasu niyam, ku rinka yin sallah cikin dare yayin da mutane ke bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna tare da amincin Allah. Wato waɗannan ababan idan suka tattaru gabawa, to kamar ya samu tiket na shiga aljanna. Ya zama mai yadda sallama tsakanin shi da yan uwansa musulmi, ya zanto mai ciyar da abinci, ya zanto mai sadar da zumunci, ya zanto mai yin sallah a wani ɓangare na dare lokacin da mutane ke bacci, kiyamun laili kenan ko tahajjudi. Yin sallar dare kaga ai mustahabi ne, amma yana tabbatarwa da mutum falala a wajen Ubangiji, ɗaya ne daga cikin abubuwan shiga aljanna. Shi yasa manzon Allah ce ni'mar rajul Abdullahi law kana yusalli min al-layl, ma dalla da mutum Abdullahi dan Umar, ina ma kuma zai rinka yin kiyamul layli, da ma dalla din kuma sai ta karu akan ma dalla ta da wato sai zan to zaburarwa. Da aka je aka faɗa Abdullahi dan Umar wannan, daga nan bai taɓa yin fashin sallar dare ba, kowane dare sai ya yi kiyamul layli. To haka ake son kai ma kowane dare kai nema kowane dare, wani daren ya fi wani, wani lokacin kana da nishaɗi za ka daɗe kai sallar awa ɗaya, wani lokacin nishaɗin ka ya ragu za ka yi minti 40, wani lokacin kuma nishaɗin ya ƙara raguwa ka dawo minti 20, wani lokacin barci ya gallabe ka kayi minti 10 zuwa 15, ka dai sallar dare, ka dai zaɓa kai shine mafi muhimmanci. Amma ba a cewa sai ka lizinci kowane dare awa 1 ko awa 2 ko awa 3, wannan ba kowa zai iya yin wannan ba. Kun gane? Wa an Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab annahu kana ya'ti Abdullah Ibn Umar fayaghdu ma'ahu ila suq. Daga Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, wato Ubay ibn Ka'ab yana da da mai suna At-Tufail, wanda shi Ubay ibn Ka'ab sahabi ne cikin sahabban manzon Allah, ɗaya daga cikin wato dakkan mahaddata Alqur'ani kina a lokacin Annabi, yana da mai suna Tufail. To shi dan nasa Tufail kana ya'ti Abdullah Ibn Umar, ya kasance yana zuwa wajen Abdullah dan Umar.
Malam sallallahu alaihi wasallam. Tadkhulul janna bi salam.
Na karasa wannan, kana barci ne, kana barci ne ko gane jama'a? Ban karasa ba, kawai sai ka ce ban karasa ba.
Ai bai ji daga wanda aka rawaito ba ne shi yasa.
Eh, dan ba ce rawahu Tirmidhi ba.
O ban ce rawahu Tirmidhi ba?
Eh, shi yasa.
To rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Annahu kana yati Abdullah Ibn Umar. Tufail ya kasance yana zuwa wajen Abdullah Ibn Umar, Allah shi kare da a gare shi. Fa yaghdu ma'ahu ila suq, sai ya sammako tare da shi zuwa kasuwa. Kai ka ce rumfa gare shi ko zai je ya sayar. Kala Tufail ya ce fa iza gadawna ila suq, idan mun yi sammakon zuwa kasuwa, lam yamurra Abdullahi ala saqatin, Abdullahi dan Umar bai taɓa wucewa ba da waɗansu masu sayar da kwancen kaya, wala sahibi bai'atin, ko wani mai rumfa ta kasuwanci, wala miskinin, ko wani miskini da ya je kasuwa don yayi dako ko wani aikin ƙarfi, wala ahadin, ko wani mutum na daban wanda shi ya zo saye ne, illa sallama alaihi, face sai Abdullahi dan Umar ya masa sallama. Saqat shine mai sayar da kwancen kaya ba sababbi ba, shine saqat bisin wal qaf ba'daha alif summa ta, as-saqatu sahibi bai'a, wanda yake da rumfa yana sayar da kaya waɗanda suke ba wai kwance ba.
Shi ma da yake sallama kawai yake tafiya kasuwa.
Za ka gani a cikin hadisin.
Qala Tufail, sai Tufail ya ce fajitu Abdullahi Ibn Umar yawman, wata rana sai na zo wa Abdullahi dan Umar, fastatba'ani ila suqi, sai na min bi shi kasuwa. Fa qultu lahu, sai nace ma tasna'u bi suq, me za ka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu ala al-bay, ban taba ganin ka tsaya a ƙofar wani kanti ka taya kaya ba. Wala tasalu an sila'i, ban taba jin kana tambayar wata haja ba ko akwai kaza ko an kawo kaza. Wala tasumu biha, baka tai. Wala tajlisu fi majalis suqi, ba ma ka zama inda ake kulla kasuwancin. An gane ko? Wa aqul, nakan ce ijlis bina hahuna natahaddath, dan zauna tare da mu a nan mana ya Abdullahi dan Umar, mu dan yi labari ka tunatar da mu abin da kaji daga bakin manzon Allah. Kawai ka ce in tashi rashin kasuwa ka kuma ba abin da zaka saya. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce ya Aba Batan, ya Aba Batan, wa kana Tufail za batn, shi Tufail ɗin yana da babban ciki. Sai Abdullahi dan Umar yake so kanarsa, ya Aba Batan, ya mai ciki, ya mai babban ciki ko ya mai tumbi. Wato kenan yana yi ne ba da sunan wulakanci ba, da sunan mai tsokana ko kakaci. To ya halatta kai wa mutum haka in ka san ransa ba zai ɓaci ba. Amma in kayi da nufin wulakanci ko kayi da nufin aibata cikinsa, ko mutum mai kafa ne ka ce mai babbar kafa, ko mutum mai babban hanci ka faɗa, kayi haka da nufin aibatawa, to wannan bai halatta ba, tunda Allah ce wala talmizu anfusakum. Amma in ka faɗa abin dan irin tsokanan nan ta kakaci, ina ba ta fahimta. Kamar kaga mutumin da baya da iyali kace ya goro zo ka raka ni, kaga a wannan tsokana ce irin wanda aboki zai yi wa aboki. Amma kuma ka iya cewa ya goro, kana nufin kai masa fallasa, ya jama'a kar ku ɗauka cewa yana da iyali goro ne ba, kaga wannan fallasa ce bai halatta ba. Ina fata mun fahimta. Manzo Allah yakan ce da Abu Hurairah a madadin ya Abu Hurairah sai ce ya Aba Hir, ya baban muzuru. Kaga a ce maka baban muzuru dai tsokana ce. A madadin Hurairah din da kowa ya saba faɗa, sai manzo Allah ya faɗi wancan. Kamar kuma lokacin da Ali bin Abi Talib suka yi samu rashin jituwa shi da matarsa Fatima, sai ya fita ya bar mata gidan. Da ya fita sai ya tafi masallaci, sai ya je kwanta. To ko masallacin babu shimfiɗa, sai bacci ya ɗauke shi. Wajen haure-haure na mai bacci sai ya kasance har ƙasa ta rufe kafarsa ko ta hau kan wani sashi na jikinsa. Sai manzon Allah ya je wajen Fatima idan ya ji me ya gudana, sai ta ce, ya ce ina Aliyu? Ta ce yana masallaci. Sai manzon Allah ya bi shi masallaci, sai ya tare yana barci har ƙasa ta hau kan jikinsa saboda abin nan. Sai yake karkaɗe masa, ya ce qum ya Aba Turab, tashi ya baban turbaya. Kaga nan ma manzon Allah ya faɗa ne dan me kakaci da wasa haka tsakaninka da mutum, in ka san kalmar ba za ta tsokani zuciya ba, za ta sa ya damu a zuciyarsa. Kun gane wannan ai? Da haka Abdullahi dan Umar abin da ya sa kenan. Amma yanzu kuma wannan kaga wani abu ne da ke da bambanci daga gari zuwa gari. Al'adun mutane sukan su za su yi hukunci, urfin mutane shi zai hukunci kan za ka faɗa mutum kaza ko ba za ka faɗa ba. Mu yanzu na a ƙasar Hausa ko da mutum da ka ce ya ba mai babban ciki zai ji haushi, al'ada mu kenan. Amma ka iya faɗin wani abin da ba zai ji haushi ba. Kaga Laraba suna da wani kakaci, idan mutum yana so tsakanin ku haɗu kana da gemu sai ya taɓa gemun ka. Mu yanzu a nan gurin ka samu wani mutum sai ka ja gemun sa, ko ba haka ba? Urfi ne na mutane. Da haka kar ka je wani gari ka yi abin da zai zo ya jawo maka matsala. Ya kamata ka karanci zamantakewar mutane, me ake wawa, me ake yi, wane shi an masa wulakanci ko me ake ba a yi masa wato ainihin wulakanci ba. Wannan yana da muhimmanci. Duk garin da ka je akwai wani abin da zaka ga shi ake yi, a wani garin ba a yin wani abu, to sai ka kalli wannan. Ana urfin mutane yana daga cikin abin da ake kallo cikin abin da ya shafi mu'amalat da harkoki na zaman tare na jama'a. Ina fatan an fahimci abin da nake nufi. Yace ya Aba Bakar, ya ce kai sarkin ciki, ka ce mu tsaya in yi maka hadisi bayan na ce mu tafi kasuwa. Innama nagadu min ajli salam, abin da yasa kaga muna sammako zuwa kasuwa da sassafe, muna zuwa ne dan mu ribaci wa mutane sallama, ba dole ba ne mu je dan saye da sayarwa. Nusallimu ala man laqainahu, mukan yi sallama ga dukkan wanda muka gamu da shi. Rawahu Malik fil Muwatta bi isnadin sahih. Imam Malik ya rawaito wannan hadisi cikin Muwatta da sanadi sahihi. Ka duba Abdullahi da Umar zai sammako ya je kasuwa kawai dan ya sallama. Kaga wannan ya dace da babin ifsha'u salam, ya da sallama. Kuma wannan na nuna falalar sallama. Kuma Abdullahi da Umar musamman an san shi yana ɗaya daga cikin mafiya mutane bin sunnar annabi ko cikin sahabbai.
Bin diddigin sunna yana da ƙoƙari sosai da sosai. Wato ya koyi hakan daga cikin hadisan Annabi cewa ya da sallama abu ne mai muhimmanci. Har kawai ka tashi ka tafi kasuwa, ka bi ta wannan titin, ka bi ta wannan titin, ka bi ta wannan titin, ka shiga kantin Kwari ko Singa kawai dan kai sallama. Da safe ƙarfe 9 ka je ka yi, idan kai ta awa 1 sai ka fito ka tafi gida. To Allah ne kaɗai ya san ladan da ka samu a rana. Me yasa kasuwa? Dan kasuwa ta fi jama'a, ta fi tara mutane. A yanzu akwai abin da zai ɗauki hukuncin kasuwa kamar ka shiga wata katuwar makaranta. Ka ganin ma ai za ka samu ɗalibai da yawa babu iyaka. Kai ta musu sallama. Kai ta sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yanzu sai mutane su ɗauka kai mahaukaci ne. To amma ba za su gane matsayinka ba sai an je gobe kiyama. Sai su ga irin babban matsayin da kake. Sannan kuma ba za su gane matsayinka ba sai masu hankali sun kwatanta wanda suke zaune zaman gulma da cin naman mutane. Su ba su kulla kasuwancin ba kuma suna yi da mutane. Da haka da ya yan uwa, ya da sallama abu ne mai matuƙar muhimmanci, sunnar Annabi ce, kar mu sakaci da ita. Kuma mu lazanci kalmomin. Kar mu tsaya muna yi da al'adar mu, barka da asuba, wane ne wane ne, duk wanda ya zanto za a yi shi bayan sallama ta riga zuwa. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Babu kaifiyati salam, babin da yake magana a kai game da kaifiyar sallama, siffar sallama. Kaifiya ita ce siffa. Kaga a nan gurin a shari'ance sai ka bi shari'a kan kalmomin. Yustahabu an yakuna al-mubtadi'u bis salam, wanda zai fara yin sallama mustahabi ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa yati bi dhamir al-jam'i, sai ya kawo lamirin jam'i. Wa in kana al-musallamu alaihi wahidan, ko da wanda za a yi wa sallama din ɗaya ne. Wa yaqulu al-mujib, shi mai ba da amsa sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka zai faɗa. Fa yati bi wawil atfi, sai ya zo da wawun ta al-atf fi qawlihi wa alaikum, wajen faɗarsa wa alaikum. Shi can ya ce assalamu alaikum, shi ko ba zai ce ba alaikum assalam wa rahmatullah, sai dai ce me wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan magana ta Imam Nawawi ɗaya ce daga cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin idan mutum ɗaya ne zaka ce assalamu alaika wa rahmatullah, ko assalamu alaika kadai, ko wa rahmatullah, ko assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. In mutanen na da yawa shine sai ka ce assalamu alaikum. Kaga kenan zaka bambance bainar dhama'ir. Fa idza kana al-mukhatabu mufradan mudhakkaran, assalamu alayka, mutum ɗaya namiji. Wa idza kana al-mukhatabu mufradatan muannatha, idan mace ce ita kadai, assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mutum biyu ne, maza ko mata ko mace da namiji, assalamu alaikuma wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum uku ne zuwa sama, assalamu alaikum. Wannan haka waɗansu malamai suka ce, amma hakikanin gaskiya ko ɗaya namiji ko ɗaya mace ko biyu ko nawa ne za ka iya ce musu assalamu alaikum. Wannan magana tana da ƙarfi ta Imamu Nawawi, duk da cewa waɗansu malamai ba su goyi bayan ta ba. Kun gane ai? An Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhuma قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Imran ibn al-Husayn, Allah shi ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa. Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi, fa qala assalamu alaikum, ya ce assalamu alaikum. Wannan ita ce hujjar Imam Nawawi. Gashi ya zo, ja'a rajulun ila nabi fa qala assalamu alaikum. Amma su waɗancan malaman da suka ce a'a, ai sai suka ce ai ya faɗa jam'i ne saboda ba a ganin Annabi shi kadai, yana tare da mutane. In ba haka ba shi wanda ya rawaito hadisin yana ina lokacin da mutumin ya zo? Amma tunda Annabi ne mai fadar sai a ce wani ya zo. A yanzu idan sarki yana zaune da hakimai da dagatai da kowa da kowa, idan ka je wajen wurin su ka je su duka ko wurin shi, labari za a fara ce wani ya zo ya gaida sarki, tare da cewa akwai mutane a wajen, akwai yan fada, akwai yan kaza kaza kaza. To haka lokacin da Annabi shine sahibul majlis, mai majalisin, ko da su 100 ka same su a wajen da ya ce za a yi ka zo wajen Annabi. Kila ba da an ce baya nan da ba za ka zo don wurin shi ne ka zo. To shine tawilin da suke cewa ai ba wai ya samu Annabi ba ne shi kadai, ya samu Annabi tare da jama'a. Shi ko Nawawi yana kallon zahirin lafazin ja'a rajulun ila nabiyyi, bai ce ba ila nabiyyi wa ashabi, tare da haka ya ce assalamu alaikum.
Faradda alaihi, sai annabi ya mayar masa da sallama, summa jalasa, sannan mutumin ya zauna. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ce ashrun, abin da yake nufi ashru hasanat, yana da lada 10. Summa jaa akhar, sannan wani ya sake zuwa. Fa qala assalamu alaikum wa rahmatullah, fa qala assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Faradda alaihi fajalas, annabi ya mayar masa da martani kamar yadda yayi, sai mutumin ya zauna. Fa qala, sai manzo Allah ce 20, yana nufin 20 hasanatan, lada 30. Summa jaa akhar, sannan wani mutum ya zo daban. Fa qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faradda alaihi fajalas, annabi ya mayar masa da martani ya zauna. Fa qala, sai ya ce salasuna, yana nufin salasuna hasanatan, yana da lada 30 kenan. A sai lokacin da kace assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Wannan sai ba mu kaifiyar sallama guda nawa ce kenan? Guda uku. Ko ka faɗi ta farkon ko ta biyun ko ta uku. Idan mutum ya kawo wata ta huɗu wanda ba wannan ba, to kuma ya yi ƙari cikin addini. Kamar ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Sai mu ce waɗannan lafuzza na magfira da Ridwan dukkan su lafuzza ne masu kyau, amma annabi bai faɗe su ba cikin sallama, da haka kawo su ya zama mai ƙari cikin addini, ya zama bid'a. Ko kuna jin daɗi a cikin bid'a, su ko yan bid'a ba sa jin daɗi a cikin bid'a. To ko babu yadda za a yi, inda za a yi bayanin sunna kuma dole a yi bayanin kishiyarta. An taɓa cewa ciki ba tare da an ce waje ba?
Karamakallahu ƙarin ta'ala wa barakatuhu kuma.
Ba ka ga lafazin ba a nan gurin? Shikenan sai ka tsaya a yadda lafazin. Kun gane wannan? Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, ummu Aisha Allah ta kare da gare ta tace, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce da ni hada Jibril yaqra'u alaihi salam, ga Jibril ne yana maka sallama. Ita bata gan shi ba, amma manzon Allah ya gan shi. Qala tace qultu, sai nace wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata gare shi da rahama da kuma albarkatu gaba ɗaya. Kaga kenan sai ta mayar da sallama din ta hanyar sako. Shi kenan idan ka ce, idan zaka aika da saƙon gaisuwa zaka ce da Allah ka ga yadda wane, ko zaka ce da Allah ka ce da wani amincin Allah ya tabbata gare shi. Me zaka ce ciki? Ka gayar da wani. Gayar da wani, yanzu ka faɗi maganar gayarwa amma baka yi bayanin kalmomin gayarwa ba. Ka ce da wani ina gaishe shi, yanzu ka yi amfani da kalmar gayarwa, amma ita ce wadda kuma aka saba a al'adance ko a shari'ance. Ka ce da wani amincin Allah ya tabbata gare shi, wannan yanzu ka yi amfani da mai kalmomin da shari'a ta tanada. Ba wai dan ka ce da wani ina gaishe shi ba, ka ce da wani ina gaishe shi, ka gayar da wani, ba wai zunubi kai ba, amma dai gayarwa ce wadda bata ƙunshi addu'a ba. Gayarwa ce kawai tsantsa gayarwa. Sannu gayarwa ce, barka da asuba gayarwa ce, amma babu addu'a. Barka da yamma, barka da dare, ya ka kwana, ya kasuwa, ya ciniki, ya sanyi, ya zafi, gayarwa ce amma babu addu'a. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, wannan mai ce gayarwa tare da addu'a. To shine yadda ta musuluncin ta sha bamban da ta al'ada. In kai wancan ba ta aka kayi zunubi ba, amma dai ka gayar ba tare da mai ba addu'a. Ina fata mun fahimta. Kaga tsare kalmomin shari'a cikin duk abin da shari'a ta tanada masa kalmomi kenan yana da muhimmanci. Wannan hadisi na Ummu Aisha muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Malai ce wa hakaza waqa fi ba'd riwayat sahihaini, haka hadisin ya zo a wani sashi na riwayar Bukhari da Muslim, wa barakatuhu da kalmar wa barakatuhu, wa fi ba'dha bi hasbiha, a wani sashi na riwayoyin wa alaihi salam wa rahmatullah ba tare da wa barakatuhu ba. Wa ziyadatu thiqa maqbula, su waɗanda suka ƙara kalmar wa barakatuhu a cikin riwayar su ƙarin su ana karɓar shi tunda ziyada ce ta amintaccen mutum.
Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan, ya kasance idan yayi magana da wata kalma yakan maimaita ta sau uku, hatta tufham anhu, har sai an fahimce ta. Ce ya jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah fa, lalle ku ji tsoron Allah. Manzo Allah yakan yi haka galibi a wajen wa'azi, galibi a wajen faɗakarwa. Ba kowace kalma ba, sai wanda ya san ta tsara sauran tsada a cikin maganarsa sai ya maimaita ta sau biyu ko sau uku har sai an fahimta. Kun gane? Wa idza ata ala qaumin fa sallama alaihim, idan ya zo wajen mutane ya yi musu sallama, sallama alaihim salatan, yakan yi musu sallama har sau uku. Yana nufin idan mutane suna cikin shagaltuwa da wani abu, kila ba za su fahimta ba, ce assalamu alaikum, ya lura kamar ba a ji sosai ba, sai sake mai ta assalamu alaikum, idan daga murya sama da na ɗazu ya kamar dai ba a sake ji ba, ko kuma an ji amma waɗansu sun ji wasu su ji ba, sai ya daga murya, jama'a assalamu alaikum, kaga da zai ja hankalin mu, sai mu ce me? Wa alaikum assalam gaba ɗayan mu. To annabi yakan yi haka. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. Imam an-Nawawi ya ce wa hadha mahmulun ala ma idza kana al-jam'u kathira. Yakan yi hakan idan jam'in mutane da yake wa magana suna da yawa, to nan ne yake maimaita su biyu ko su uku. Ko idan jam'in mutane, taron mutane na da yawa, to nan ne yake yin sallama sau biyu ko sau uku. Kun gane? Wa an al-Miqdad radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil, daga al-Miqdad ibn al-Aswad cikin hadisin sa mai tsawo, kala ya ce kunna narfa'u. Imam an-Nawawi yana so ya takaita hadisin a daidai mahallin shahid, ba sai ya kawo mana dukkan labarin ba, tunda ba duka ba ne yake da alaka da babin da yake ciki, babin bayyana yadda ake sallama, kalmomin sallama. Da haka sai zai gutsuro a cikin hadisin ina yake da alaka da mahallin shahid. Yace kunna narfa'u lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama nasibahu min al-laban, mun kasance muna miƙowa annabi rabansa na madara da zai sha. Fa yaji'u min al-layl, sai ya zo a wani lokacin da daddare, fa yusallimu tasliman la yuqiz na'iman, yakan yi sallama irin sallamar da ba za ta farkar da mai barci ba, wa yusmi'u al-yaqazan, amma zai jiyar da wanda yake farke. Fa ja'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya zo ya sallam, fa sallama kama kana yusallim, ya sallama irin yadda ya saba yi. Me yake so ya ce mana a nan gurin? Yanzu ba kalmomin sallama yake koya mana ba, yana koya mana mai daga sauti ko rashin dagawa a wajen sallama. In mutane na farke sai ka daga murya gwargwadon yadda za su ji, amma in gida ana barci ka shigo, ko ka shigo masallaci cikin dare kai mai itikafi ne, waɗansu suna barci waɗansu suna farke, ka je ka jaddada alwala ka shigo da daddare, to a nan gurin sallamar da za ka yi sai ya zanto tsaka-tsakiya, sautin da za ka yi ya zanto ba zai farkar da wanda yake barci ba, amma wanda yake farke kuma zai ji. Wato sai ka kimanta, sai ka kimanta. Dan Allah idan ya zanto sallama wadda kalma ce ta addini, addini ya umarni da ita kar ka shiga waje sai ka yi, amma an ce kar ka yi ta da ƙarfi yadda za ka farkar da wanda yake barci. Dan Allah ina waɗanda suke zuwa kawai su kunna dala'ilu da daddare, wai kawai dan yau da ran Juma'a su kure lasifika a ɗora akan tsoronka kuma dole sai ka ji. Kaga ba dala'ilu ba, ko suratul Bakara ka zo ka sa a masallaci ka kure lasifika da asuba ƙarfe 3 na dare, bid'a kai fa, ba addini kai ba. To ballantana ka zo ka sa mutane dala'ilu ko 20 ko alburda, ko kawai ka sa bandiri. Zulumatu ba'dha fawqa ba'd kenan, laifi bayan laifi. Shi kanshi bandirin laifi, hana mutane barci kuma laifi. To a nan gurin ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba fa addini ba ne ba kawai in zo in sa lasfikar gidana, kawai in zo in kure lasfika in sa karatun Khalilul Husari ko limamin Makka ana karatu, ko ana wani da ayi na alkanun ana amin, ana Allahumma hadina fi man hadaita amin. Wa ina ganin wannan duk alama ce ta imani, sai ma hum fi masajidihim min asrar imani. Wannan ba haka ba ne, wallahi tallahi bid'a ne. Ko masallacin Ahlus Sunna suka wannan bid'a suke. Ba inda za ga wannan hayaniyar sai ka je Jos. Wannan masallaci na Izalar Jos su sanya irin wa'azi din na kasa mai zafi wanda aka zagi yancan a ƙura lasifika. Wancan masallacin su ma su sanya wani wa'azi na ƙasa a ƙura lasifika. Duk su hana juna barci. Karfe 3 idan taimaka kana unguwar rogo ka shiga uku. Saboda unguwa ce dama ta musulmi tsantsa da aka yi rikicin Jos don an ragargaza Kirista sun tafi.
To amma ko musulmin wannan dan izalar Jos, wannan dan izalar Kaduna, wannan wani abin daban ba izala ba, dariƙa ba, wani abin ba, wancan dan dariƙa, kowa sai ya sa speaker sai yadda ya ga dama. Kaga ɗaukar abin a wajen addini shine kuskure. Ma'ana idan karatun Alkur'ani ne kai ake so ka yi a matsayin mai ibada. Annabi yana karatun Alkur'ani yana kiyamul laili da shi. Ga Ummu na Aisha tana ɗakin tana barci, inda ya daga murya da yawa za ta yi barci. Amma ta ce ba na ganewa ma ina cikin sallah din, ina gabansa. In ya zo yin ruku'i da sujada sai ya ture kafata sannan ya yi sujada. Ta ce idan ya tashi tsaye, tunda zai daɗe a tsaye kafin ya sake dawowa gigin bacci na sake mai da kafata da take. Duk lokacin da zai tashi yin sujada sai ya ture kafarsa sannan ya ɗora goshinsa. Ma'ana karatun da annabi yake na kiyamul laili bai hana Aisha bacci a ɗaki. Amma wani ya je sa lasifika kawai yana karatun da la'ilu, ko ya sa wani wa'azi, ko ya sa wani karatun limamin harami, ya hana ka bacci, ya hana duk yan unguwa bacci. Wallahi wannan ba addini ba ne ba. Idan addini ne shi zai yi da kansa a gida, kuma shi da zai da kanshi ba zai iya daga murya ya hana masu gidansa bacci ba. Ko ya zo masallaci yayi, kuma in zai a masallaci zai daidai yadda zai jiyar da kansa wannan karatun da zai yi na sallah din, na qiyamul layl din. In ma tilawar kawai yake son yayi, ya tashi ya a gidansa, ba magana sai ya zo samun lasifika. Kawai dan mutum zai musaffa sai ya zo sa lasifika. Daren maulidi ko kuma an yi suna a gidansa gobe za a raɗa suna, shikenan sai ya kirawo gardawa sai ya zo a tara lasifika ana shan shayi ana karatun Qur'ani har garin Allah ya waye. Wannan karatun Qur'anin ba shine laifin ba, daga murya da kuka hana mutane bacci shine laifin. Karatun Alqur'ani min afdalul qurbat, mafi falalan abu da kenan zai kusanta mutum zuwa ga Allah, amma dole ya yi shi yadda yake. Dan Allah ku duba wannan hadisi. Ku karanta duk wani wanda yake zuwa yana sa mutane da la'ilu kawai ya hana mutanen unguwar su bacci, ko ya sa kasa da zai kusa ya hana mutane bacci. Na yake da hujja cikin addini? Kuma duk masu sa kasa ɗin nan fa, idan ya sa kasa din sai ya koma gida. Sai ya koma gida. Kaga ba addini ba ne ba wannan, wani abu ne yake daban. Shi ya fahimta wannan addini ne ko son Allah ne. Allah ganar da mu. Abin da yake son Allah shine kai ka tashi kai karatu cikin dare, ko ka tashi matar ka kai. Manzo Allah ce dukkan wanda ya tashi da dare sai ya kiyamul laili, ya tayar da matarsa bata tashi ba, ya sa mata bacci ya sa mata ido a fuska, ya sa mata ruwa a fuskar ta ta tashi suka yi, ko ita ta tayar da shi suka yi, za a rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran zakirati. Ba haka hadisi ce ba? Ka duba duk tafsirin da kake da shi, ko na Ibn Kasir ko na wani cikin masu at-tafsirul ma'thur, ƙarƙashin wannan innal muslimina wal muslimati har zuwa wazakirin Allah kasiran wazakirati, za ka wannan hadisi. Kaga wannan shine abin da annabi ya koyar. Manzon Allah ya zo gidan Ali bin Abi Talib ya kwankwasa ƙofa, har sun kwanta shi da matarsa Fatima. Aka buɗe, ya shiga tsakiyar sa ya zauna. Nan damansa Fatima, nan hagun ɗinsa wa? Aliyu. Ya ce da su, na cikin je gida kina neman in baki bawa da zai taimaka miki idan hidimar gida. Kina so in faɗa muku abin da zai fi wannan alkhairi? Ce eh, faɗa mana. Ce to, duk lokacin da za ku kwanta barci da daddare, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Ba 100 ba kenan? Sannan ku kwanta. Ko wallahu akbar din 33, cikon na ƙarshe la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir zuwa ƙarshe. Kwanta barci, wannan ya fi a tara miki bayi suna miki hidima a duniya. Ali bin Abi Talib ce daga ran nan ban taɓa yin fashin wannan ba. Sai wani ya tambaye shi, ko da yawmal Jamal, ranar da aka yi yaƙin Jamal, tunda shine kwamandan yaƙin, sannan kuma rikici ya yi rikici, tashin hankali ya yi tashin hankali, sai a ran nan ma da daddare baka manta ba sai da kai wannan. Yace ko da yawmal Jamal sai da kai. Kaga wannan shine biyayya ga annabi. Ka karanta mai annabi ya koyar da kai. Amma ba ka zo ba ka kawo bid'a sannan kuma ka ɗauka kuma dole a ƙyale ka. Ba zai yiwu ba. Kaga dole za a yi bayani dan jama'a waɗanda kake jan kan ɓata sai Allah madaukakin sarki ya ganar da su. Kuma duk lokacin da ba a bayanin sunna shi ke sa bid'a ta ƙara ƙarfi. Amma duk lokacin da ake bayanin sunna to bid'a tana me? Ana ta tankuɗe ta ne, ana rage mata ƙarfi. Babban misali shine duk wanda yake Kano yake sunna shekara 20 zuwa yanzu, ya san cewa akwai ci gaba mai tarin yawan gaske. Shekara 20 da ta wuce a masallacin Jami'ar Bayero ne kaɗai na Ahlus Sunna a Kano. Daga nan aka zo aka yi masallacin Jama'atu Da'awa na Sheikh Aminuddin. Su kaɗai ne masallatai guda biyu da Ahlus Sunna suke yin juma'a a duk Kano kakaf shekara 20 da ta wuce. To yanzu fa masallatai nawa? A nan gurin ma kawai gabacin Kano guda nawa ne, yammacin Kano guda nawa ne, arewacin Kano da kudancin Kano, ko ina za ka shigo daga Kano Insha Allah masallacin Ahlus Sunna zaka fara tarwa. Ba haka ba ne? In ka shigo Kano daga gabas ga Jama'atu Da'awa, ga masallacin Tudun Murtala. In ka shigo daga arewa ga kan da harcen. In ka shigo daga kudu ga masallaci can na Dr. Bashir na Yan Lemo, sannan ga Nabin Usman Masjidin Sahaba. Idan ka shigo daga yamma kuma ga masallacin Jami'ar Bayero din, ko sabuwa ko tsohuwa, duk babu inda dan bid'a yake, Ahlus Sunna da kuma sauran. Kaga ai wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Da Ahlus Sunna shi shiru za a ci wannan gaba. Dole sai an yi magana, sai an yada sunna. Allah ka nada. Wa an Asma'a binti Yazid radiyallahu anha. Asma'a binti Yazid, Allah shi kare da a gare ta, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama marra ala al-masjid. Manzon Allah ya bi ta masallaci ya wuce yawman wata rana, wa usbatu minan nisa'i qu'udun, ga wani gungu na mata a zaune, fa alwa bi yadihi fi taslim, sai ya nuni da hannunsa yana musu sallama. Malamai suka ce wannan ita ce hujjar cewa mata din ba za ka ce musu assalamu alaikum ba, dan manzon Allah ya yi musu ishara ne. Waɗansu suka ce a'a, guda biyan ya hada da baki ce assalamu alaikum, da hannu kuma ya gaishe su. Wannan ya nuna ya halatta ka hada biyu. Kun gane ai? Kaga mutane a zaune, ce assalamu alaikum, bakin ka ya faɗa assalamu alaikum, hannu kuma ya me? Ya gaishe su. In ka hada guda biyun ya halatta. Haka waɗansu malamai suka ce. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ga abin da Imam Nawawi kuma zai ce, ya ce wa hadha mahmulun ala annahu sallallahu alaihi wa sallam, wannan ana ɗaukan shi akan cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi jama'a bainal lafzi wal ishara, ya hada lafazi da kuma nunin hannu. Wa yu'ayyiduhu anna fi riwayati Abi Dawud, abin da zai ƙarfafa maka wannan shine a cikin riwayar Abu Dawud ita Asma bint Yazid ta ce fa sallama alaina, sai mana sallama. Kaga masa sallama da baka ke. Kun gane? Wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala, daga Abu Umama Allah shi kare da gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce inna aulan nasi billahi, lalle mutumin da yafi kowa cancantar kusancin Allah cikin mutane. Ba wani tsallake da ne a littafi.
Kuma a namu haka.
Inna aulan nasi billahi, wanda yafi kowa cancantar kusancin Allah cikin mutane, man bada'ahum bis salam, wanda ya fara mutane da sallama. Ashe in kun haɗu dan uwanka sai kana so ka riga shi samu, ka fi shi samun kaso mai tsoka na falala, shine sai kai mai sai kai masa ka riga shi yin sallama. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi jayyid. Wa rawahu Tirmidhi bi nahwihi wa qala hadithun hasan wa qad dhukira ba'dahu. An ambata a baya, an riga an ambaci wannan hadisi. Me hukuncin ku? Ban ji ba. Ku riƙa gane muhimmanci ko ladabin zaman. Idan kuka yi magana ku duka wa zan fahimta, sai a samu wani ya yi magana da magana a warware sai in amma da abin da kuka faɗa ban ji ba.
Hadisin da yake naka ba shine ana wannan hadisin daban yake.
Mun gan shi. Shi a cikin wannan nuska din wa an Abi Jurai al-Hujaymi radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qultu alayka salam ya Rasulullah, fa qala la taqul alayka salam fa inna alayka salam tahiyatul mauta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Ni ne ka ana ga abin da na karanta muku shine wannan hadisin shi ma da za da yake cikin nakun ya inganta, wato kawai bambancin nuska ne. Me yasa ake samun bambancin kwafi na littafi gashi littafi ɗaya? Abin da yasa ake samun bambanci, a da malamai wani lokaci sukan zauna su rubuta littafi da hannunsu, wani lokaci kuma tara ɗalibai suke su rinka musu imla'i, wato suna shifta. An gane ko? Yawanci dictation ne, malami zai fito ya ta kawo hadisai, ɗalibai kuma suna rubutawa. To kaga wajen rubuta wannan za a samu wane yayi tsallaken kalma, wane yayi tsallaken wani hadisi, wane yayi ƙari ko rage. To shi sa idan an zo sai a samu bambanci tsakanin kwafin da ke hannun wane da kwafin da ke hannun wane. Ko yanzu lecturer da ya lecture a jami'a, Ya yi bayani akan wani abu, dole ne a cikin ɗalibai kowa zai rubuta gwargwadon abin da ya ji ko ya fahimta ko saurin rubutu ko nawar rubutu. Wani zai ƙetare wadansu kalmomi. In mun ga handout ɗin wani za mu ga cewa akwai ragi, ta wani kuma akwai mai ƙari. Kun ji yadda sirrin take. To yadda ake a wancan lokaci, idan an tashi yin littafin adadi mai yawa, sai a kalla cikin ɗaliban malam wani wa ya fi kowa kusanci da malamin, kuma ya fi kowa fahimtar malamin, kuma ya fi kowa hazaƙa. To akan ɗauki kwafin da ke hannunsa a matsayin shi za a mayar a matsayin asali. Sai a nemi to kuma wa ke bi masa da wani da wani, su kuma sai a karɓo kwafin su, dan in za a samu gibi a nashi sai a cike da nasu. Wanda ya fi kowa rauni cikin su ba a magana a kansa, sai an rasa komai za a neme shi, amma shi kwata-kwata ba a maganarsa. To shine sai a riƙa samun irin wannan bambance-bambancen da ƙarin kalma ko rage wani hadisin akwai a nan, wani babu. Ina fatan kun fahimta. Ina jin dai kun ji. Wannan dai na faɗi ɗaya daga cikin sababba, banda haka akwai sababba da dama waɗanda suke sa a samu waɗannan bambance-bambance. Babun ƙarshe da za mu karanta ya ce babu adabi salami, babun da yake magana akan ladubban sallama. Wato tun yayi bayanin kaifiyarta, bayan yayi bayanin kaifiyarta yayi bayanin daga murya ko rashin daga murya. In mutum ɗaya ne zaka yi wa sallama, assalamu alaikum. Idan mutane suna da yawa, assalamu alaikum, ka dan gane dan kowa ya ji. Kusanci ko nesa, idan mutum yana kusa zaka daga murya, ba buƙatar daga murya da yawa. In mutum ɗaya ne ba buƙata, amma in suna nesa akwai buƙatar daga murya da yawa. Haka ne ko? Amma nan gurin zai magana ladabi, wa zai fara wa wani. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce, yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, wanda ke haye zai sallama ga mai tafiya a ƙasa. Wal mashi ala al-qa'id, wanda ke tafiya kuwa zai sallama ga wanda yake zaune. Wal qalilu ala al-kathir, yan kaɗan su za su yi wa masu yawa sallama. Abin nufi, yanzu ina kan haye akan jaki, doki, alfadari, ina kan keke ko mashin ko mota, sai na zo na same ku a zaune, to ni ne ya zama wajibi in yi muku me? Sallama, in ce assalamu alaikum, kuma ku ce wa alaikum assalam, sai in wuce. Idan kuma ina tafe a ƙasa na samu masu zaune, to ni ne zan yi wa waɗanda suke zaune ɗin sallama. Haka kuma wanda yake hawa akan abin hawa zai wa na ƙasa sallama. Ina fata mun fahimta. Idan muka taho mu uku, sai muka gamu da gungun mutane mutum biyar, shida, bakwai zuwa sama, kaga sun fi mu yawa, to mu ƴan kaɗan ɗin nan mu ne za mu yi musu sallama. Wa fi riwayat muttafaqun alayhi, wa fi riwayat lil Bukhari was saghiru ala al kabir, ƙarami kuma zai wa babba sallama a riwayar Bukhari. Karami da an haɗu da kuma haɗu da wanda ya fi ka shekaru, kai za ka fara masa sallama. Wannan fankar da za ku kashe min ita tunda kun tsayar da ita a saiti na. Kun gane wannan ai? Wato kaga wannan na nuna girmamawa cikin addinin Musulunci. Da ka kalli mutum a fuska kuma ai za ka gane wanda yake, kana tsammanin wannan ya girme ka. Wa an Abi Umamata Sudayy ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala, daga Abu Umama ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, inna awla an-nasi billahi man bada'ahum bis salam. Mafi kusancin mutane ga Allah shine wanda ya fara yi wa mutane sallama. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Wa rawahu Tirmidhi an Abi Umama radiyallahu anhu. Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abu Umama, Allah shi kare da gare shi. Qila ya Rasulullah, an ce ya manzon Allah, ar-rajulani yaltaqiyani ayyuhuma yabda'u bis salam? In mutum biyu sun hadu da juna, wa zai riga, wa zai fara yi wa dan uwansa sallama? Qala awlahuma billahi ta'ala, ya ce wanda ya fi dan uwansa kusanci da Allah shi zai wa dan uwansa sallama. Ma'ana wanda yake son ya zama shi ya fi kusa da Allah shi ya kamata ya riga. Kaga a nan gurin ko kai ne ka fito daga gida sai ka samu mai gadin ka, ko ka taho direban ka ya taho, in kana son ka fi shi kusanci da Allah sai kai me? Sai kai maza ka riga shi yin sallama. To wannan ya fi. To kaga a nan gurin ba magana cewa ni babba ne kawai idan na zo waje sai dai in gyara murya, sai dai a ce barka da fitowa. Wannan. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan sahih. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Tunda mun riga mun yi lattin fara karatu, har lokaci ya tafi, da an kira sallah kawai sallah za mu yi. Ba tambayoyi, sai Allah ya kai mu mako.